Zai sa ku ƙwalla in kayo dogaro da Allah, rayuwa zai kauce illa. Wani labari na dosa da yake nunin matasa da suke neman halali, ƙwazo sannan su kansa rayuwar wasu 'yan acaɓa, sana'ar ita sun kasa ba. Gashi nan yau an hana su maula kuma ba su iya ba. Da matasan haziƙai ne, masu neman arziki ne, ahu ba su taɓa mawa ne, gashi sun rikide a take, shugabanci ai sila ne, su acaɓa kawai suke yi, 50 20 a layi. Tausayi zai sa ku ƙwalla in kayo dogaro da Allah, rayuwa zai kauce illa. Wani labari na dosa da yake nunin matasa da suke neman halali, ƙwazo sannan su kansa rayuwar wasu 'yan acaɓa, sana'ar ita sun kasa ba. Gashi nan yau an hana su maula kuma ba su iya ba. Da matasan haziƙai ne, masu neman arziki ne, ahu ba su taɓa mawa ne, gashi sun rikide. Yin aca.
Sanata, shi ɗin ɗan uwanmu ne, haka muka rasa shi babu gair babu dalili. Sanadiyan 'yan sanda na ban shi sa'ansa babur ɗin da yake ja, bai tsaya ba suka buge shi har sai da ya yi sanadiyan mutuwarsa. Shin ka gaya min sanata, wannan adalci ne ko kuwa rashin adalci? Wannan ba adalci ba ne.
Yau gwamnati gashi ta hana mu, yaya take so mu yi acaɓa? Mun rasa aiki, mun rasa komai don an hana mu mu yo acaɓa.
One sir. Kai ba sir.
Je ka abunka.
Thank you, sir.
You're welcome, sir.
Easy.
Kana iya zama, sir.
Thank you. Sunana Investigator Sani Mafara, jami'in bincike na ƙasa da ƙasa daga hukumar FBI, watan Federal Bureau of Investigation.
You're welcome, sir.
Thank you. Well, idan na cinka daidai, wannan shine target ɗinka ko?
Ƙwarai.
Ga jami'ai nan ƙasa, ga DSP Bala. Ga baki ɗaya nan babu mafita. To ya aka yi ya tsere? Barazana ko? Shege kalla.
Ranka daɗe ba.
Dakata! Kan kalla ya maka barazana da ɗiyarka, kan ɗiyarka, ran ɗiyarka guda ɗaya, za ka jefa ran al'umma cikin garari? Ban zo wannan gurin ba sai da na yi bincike akan kundinka.
Amma ranka daɗe da ka.
DSP, for your own information, na zo wannan garin ne domin in yi taking over dukkanin kyasa-kyasan da ke ofishinka, ciki har da na Sanata Imam.
Ranka daɗe, I can explain.
Hold it! Hold it, DSP. Don haka, daga yanzu ni zan ɗaura daga inda ka tsaya. Kuma zan yi amfani da wasu daga cikin 'yan tawaganka duba da jajircewansu, domin su ne za su nuna min makamar aiki da kuma inda kuka tsaya.
Babu damuwa.
Sanata Imam, hakika wannan ba adalci ba ce, face sakaci irin na gwamnati. Marafa, ka ci gaba da ba sanata labari yadda abin ya wakana. Barin ansa kira.
Mai girma sanata, ka ga wannan yaron? Ba shi da uwa, ba shi da uba, maraya ne. Daga shi sai wansa guda ɗaya. Wannan wan nasa Allah ya jarabce shi da rashin lafiya tun ran da aka haife shi da abin ya zo duniya. Wannan yaron bayan zuwansa duniya shine take over, shine cinsa, shine shansa, shine maganin shi. Kuma duk da wannan sana'a ta kabu-kabu. Dare ɗaya a rana ɗaya aka ce an dakatar da kabu-kabu, ba a san a ga kowa a kwalta yana kabu-kabu.
Ba za mu raina ta ba, acaɓa ba za mu daina ta ba, nasibin ba za mu canza shi ba. Acaɓa a nan muke ci, ciki muke sha, ba za mu ƙyale ta ba. Acaɓa yau gwamnati gashi ta hana mu, yaya take so mu yi? Acaɓa mun
Babu hanyar da zai kawo magani gida. Yana ji yana gani ya rasa ɗan uwansa. Wannan abun ya mana ciwo sosai. Da wannan abun na rinka amfani da haushin jiya lokacin da muka shigo da kai. Ban san lokacin da na rinka dukan ka ba.
An hana mu mu yo acaɓa, 'yan acaɓa.
Okay, boys.
Yes, sir.
Sunana Investigator Sani daga cibiyar bincike na ƙasa da ƙasa, watan FBI, Federal Bureau of Investigation. An kawo ni wannan jihar naku ne domin ci gaba da sanya ido akan garkuwa da aka yi da Sanata Imam.
Yes, sir.
Kuma tare da ni akwai abokin aiki na.
Sunana Amiru Salisu. Yes, sir.
Investigator Andrew Salisu is my deputy from Federation FBI. Duba da kasancewan ku biyun nan kun yi aiki da tsohon jami'i, watan DSP Bala. Kasancewar ya gaza duba da wasu abubuwa, aka kawo ni domin ɗaurawa a inda ya tsaya. Hakan shi yasa na zaɓe ku, saboda ina da tarihin ƙwarazonku domin ku yi aiki tare da tawagana.
Yes, sir.
Don haka za ka kasance da kai da ɗan uwanka, ku ne za ku nuna mana hanya domin nasarar wannan operation ɗin da za mu yi.
Baka da matsala da haka, sir.
Don haka boys, ina so da ni da ku a ƙarshen wannan operation ɗin nasarar ta kasance tamu baki ɗaya.
Yes, sir.
Dismiss.
Thank you, sir.
Sannun ku da zuwa.
Barka da zuwa.
Barka da zuwa.
Yawwa, sannu.
Ku zauna.
To, mun gode.
Mun gode.
Sannun ku.
Yawwa.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Sannu.
Yawwa.
Yawwa.
Hajiya, sunana Investigator Sani, tare da abokin aikina.
Sunana Amiru Salisu.
Barkanku da zuwa.
Mun gode, madam. Mun zo daga hukumar FBI ne, Federal Bureau of Investigation. Jami'ai ne na musamman domin mu yi bincike akan garkuwa da aka yi da mijinki. Mun ji an yi iya ƙoƙari a matakin farko, amma abin ya ci tara, babu wani zaɓi, dole ne mu shigo kan lamarin. Idan ba za ki damu ba, za mu so ki ba mu haɗin kai domin dawo da mijinki gida cikin lumana.
Allah ya ba da sa'a.
To, masha Allah. Na ji an ce sanata ya ba da umarnin a shirya kuɗi domin a kai ma mutanen nan, ko?
Ko bai ce dama haka ba a kai kuɗin ba, dama haka ɗin zai faru. Saboda me? Shi rayuwan shi ya fi mana mahimmanci ga kuɗin.
Wannan haka yake, madam. To kafin wannan lokacin, madam, ko akwai wani wanda mijinki ke takun saƙa da shi, duba da ke ce mafi kusa da shi? Okay.
Ban ce ba.
A wannan gidan naku, ku nawa ne a cikin gidan?
Daga ni sai shi, sai ɗanmu guda da Allah ya bamu.
Ya guda? Ita 'yar naki wani mataki take a karatu yanzu?
Tana jami'a ne.
Watan jami'a na ƙasan waje kenan? Kika ce ta dawo yanzu tana gari?
Tana gari, ta zo hutu.
To babu damuwa.
To yanzu Hajiya, sai ku shirya kuɗaɗen, zuwa gobe za mu sake dawowa.
To ba damuwa.
Insha Allah. To kamar da abokin aiki na ce, in Allah da za mu yi duk mai yiwuwa, Hajiya, zuwa gobe in Allah Insha Allah.
Allah ya saka da. Na gode muku.
So Hajiya, a dai ƙara haƙuri.
Insha Allah.
Insha Allahu gobe sanata zai dawo cikin ƙoshin lafiya.
Allah yarda mana.
Saboda yanzu haka ma mun riga mun gama haɗa kuɗin za a je a kai musu.
To.
Insha Allah.
Na gode.
Na ba da.
Allah ya saka da alkhairi. Ai kun yi ƙoƙari. Na gode.
Hajiya.
Na gode.
Ba komai.
Allah shi ya albarka.
Ba komai, Hajiya.
Yawwa. Ka san ɗazun dama wayansu jami'an tsaro suka zo na akan magana.
Ok. Da ta haƙuri Hajiya, ba damuwa. Dama na ce zan sanar maki ne.
Ba damuwa, na gode.
A ba komai Hajiya, wannan ayi wa kai ne. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Babu komai, insha Allah komai ya wuce kenan in Allah yadda. So ni zan zo in koma.
To.
Ai ta haƙuri insha Allah.
To.
A gode.
Na gode.
A ba komai.